Kwatsam a cikin fim ɗin Laure kina taka role ɗin Maman Kilishi, kwatsam kuma sai muka ga an canja ki an kawo wata. Me ya ja hakan kuma me dalilin hakan?
Allah sarki, kuma ina ji da fim ɗin Lauren nan. Saboda na samu suna a fim ɗin Laure sosai. Na san kuma wannan Maman Kilishin da ake cewa har duniya ta naɗe wannan sunan ba zai goge ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ba fita nai daga aikin nan ba, ni dai na yi tafiya ne, na tafi aiki. Aka samu matsala, sai daga baya in ji wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, amma ni ba za a ji a bakina ba.
Gaskiya ne.
Allah ne kawai ya san sirrina. Kuma har yanzu ina so fim ɗin ya ɗaukaka.
To masha Allah. To yanzu Maman Kilishi, har dai mu ma yanzu Maman Kilishin za mu ji tunda da shi muka san ki. Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Maman Kilishi, wanne abinci kika fi so a baki ki ci?
To, ni ɗin nan dai a haka zaka ganni a waye nake tas kuwa a ƙasar waje na yi rayuwa. Amma kaga ina son dambu kamar ni. Ina kuma son ɗan wake. Sannan ina son rogo ko dankali. Ni duk abinci irin na ƙauye faranta min rai yake, saboda da a gidan jin daɗi na yi aure. Ban saba da irin waɗannan abubuwan ba, amma yanzu ina son su saboda na ci daɗi a baya.
Gaskiya. Idan wani masoyinki ko wata masoyiyarki tana so za ta yi miki wata kyauta, wanne abu kika fi so a yi miki kyautarsa? Kuɗi. Masu gida na. To amma ko a cikin ku wanda suke harkar fim akwai wanda muka hira da shi yake cewa shi da za a bashi jirgin sama ma yana so.
To kafin a bashi jirgin saman ne zai sha wuya kan ya samu, har gwara ya fara da cewa a bashi keke. Amma kuma fa iko na Allah ne, zai iya samun jirgin saman, amma na san za a daɗe kafin ya samu. Dama keke ya ce sai ya samu jirgin sama. Amma an ce ka yi roƙo da babban masaki.
Gaskiya ne. Ya kike da masoya a hanya? Akwai wasu jaruman za ki ga da an haɗu da su an ce la ga wani, za ki ji jarumi ko jaruma ya yi tsaki ya ce dalla can kar a dame ni, ni ina cikin wuta ta a zuwa ishe ni wane wane wane. Ke ya kike da nake masoya?
Ai ni tun da na fara fim nake roƙon Allah. Tun da na fara fim nake roƙon Allah ya kawo lokacin da zan ga yadda ake yi wa 'yar uwata Ateta ana girmama ta tana kambaba mutane, ko yadda ake yi wa su Ali Nuhu ko su Adam Zango. Nake ta roƙon Allah, sai gashi Allah ya kawo zamanin in ga tsofaffi suna ta sa min albarka, yara sun gani suna ga Maman Kilishi, ni kuma sai in tsaya ina ya kuke ga Maman Kilishi, mu dinga gaisawa da su.
Masha Alhamdulillah.
Wasu har ɗaga su sama nake, wasu kuma mu gaisa, wasu kuma mu rungumi juna, a yi min addu'a a sa min albarka, saboda ɗan adam shine albarka, baka san bakin wani ba.
Wanne saƙo zaki tura ga masoyanki na duniya baki ɗaya?
To saƙon da zan tura wa masoyana shine yadda nake son su, su ma Allah ya ƙara musu sona. Sannan su ci gaba da yi min addu'a ɗaukaka, in daɗa samun ɗaukaka. Kuma ina so su yi min addu'a Allah ya daɗa bani arzikin da zan ke kaiwa gidan marayu in ke ba waɗanda ba su da shi.
To amin ya Allah. Allah ya tabbatar da alkhairi Maman Kilishi.
Amin ya.